أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammacin yau, yammaci na 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A shi gaba da tafsirin na Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratu Ali Imrana, mun ka kwana akan aya ta 52 a cikin wannan sura, 51. Za mu tashi akan aya ta 52, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya jagorance mu wurin fassara wa'annan ayoyi, kuma Allah ya amfana mu da abin da muka fahimta a cikin Alkur'ani mai girma. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
ربنا.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
To har yanzu muna cikin kissar Annabi Isa alaihi salam, akan tarihin da Allah Maɗaukakin Sarki yake bamu na gardaman da nasaran Najirana da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ta jayayya da shi akan matsala ta Annabi Isa. A nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana falamma ahassa Isa, a yayin da Annabi Isa ya fahimci alkufra, kafirci, minhum, daga su wa'annan Bani Isra'ila, wato musamman ɓangaren Yahudawa, ya tabbatar cewa sun shirya masa makirci, za su kashe shi, ba su yi imani da shi ba. Qala, sai Annabi Isa ya koma gefe, ya ce man ansari ila Allah, ya kirawo mutanensa ya ce wane ne zai taimake ni wurin isar da manzancin Allah Maɗaukakin Sarki? Qala al-hawariyuna, akwai waɗansu mutane guda 12, su ne ake kiransu hawariyawa. Sai suka taru suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimakan Allah, amanna billahi, mun yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, washhad bi anna muslimun, lalle ka shaida kai Annabi Isa, bi anna, lalle mu ɗin muslimuna, musulmai ne, mun miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma mun yi imani da kai. Rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, bima anzalta, na abin da ka saukar, wattaba'na rasula, mun bi shi manzon da ka aiko shine Annabi Isa alayhi salam, faktubuna, ka rubuta sunayenmu, ma'a shahidin, tare da waɗanda za su ba da shaida ranar tashi alƙiyama. Wa makaru, Allah Maɗaukakin Sarki ce su Yahudawa sai suka shirya makirci.
Wa maka Allahu, Allah Maɗaukakin sarki ya maida musu da makircinsu. Wallahu khairul makirin, Allah Maɗaukakin sarki shine yafi kowa iya mayarwa mutum makirci idan ya shirya. Don haka wa'annan ayoyi guda uku suna karantar da mu abu na farko cewa wato a duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin tsaka mai wuya a cikin al'amarin addinin musulunci, ya kamata ya nemi waɗanda za su taya shi akan wannan al'amari. Ina fata an gane, hakan ya halatta, ba wai gazawa ba ne ko kuma kasawa ba ne ka nemi wanda zai taimaka maka a ɓangaren addininka. Wannan daidai ne, ya kamata kowane musulmi ya kula da wannan. Don kun ga a nan Annabi Isa da kansa ya koma ya ce man ansari ilallah, lokacin da ya ga bani Isra'ila kusan gaba ɗayansu sun juya masa baya, sun kafirce masa, ya nemi wanda zai taya shi isar da manzanci na Allah Maɗaukakin sarki. To da haka ya halatta ka nemi wanda zai taya ka, in ta fuskar ilimi ne, ko ta fuskar mulki ne, ko ta fuskar dukiya, duk abin da wani zai iya taimakawa, idan ya taimaka aka isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga al'umma, to shi ma yana da wato kaso na lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓan wa Annabi Isa akwai waɗansu mutane guda 12. Idan aka ce alhawariyu, wato tatattun fararen mutane waɗanda suke zukatansu ba sa ɗauke da datti ko kuma najasa ko wani nau'i na sabon Allah, sun yi imani da Annabi Isa tsantsan yin imani, shine alhawariyu. Waɗansu malamai suka ce an siffanta su da wannan ne saboda suna sanya fararen tufafi. Suka ce nahnu ansarullah, suka fito suka ce su ne masu taimakawa addinin Allah Maɗaukakin sarki. Don taimakawa addinin Allah taimakawa Allah ne, taimakawa annabin Allah nan ma taimakawa Allah ne. Suka ce amanna billahi washhad bi anna muslimun, wato kai Annabi Isa ka shaida daga yau ɗin nan mu musulmai ne, mun miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki. Suka ce rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma'ash shahidin. Ya Allah mahaliccinmu, mun yi imani da abin da ka saukar akan annabinka Annabi Isa alayhi salam, wattaba'na rasula, haka nan kuwa mun bi wato shi Annabi Isa, faktubna ma'ash shahidin. Ash-shahidin a nan wato masu shaidar cewa Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai abun bauta. Wa'insu malamai kuma suka ce masu shaidawa a gaban Allah ranar tashi alƙiyama, dan annabawa za su zo su ba da shaida akan al'ummominsu. Da haka suka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta su tare da wa'annan annabawan. Wa'in suka ƙara da cewa a'a, ash-shahidin a nan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ƙarshen shaida da za a nema akan al'ummomi gaba ɗaya na farkonsu zuwa na ƙarshensu, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su za su zo su ba da shaida akan annabawa gaba ɗaya. Allah zai tambaye su, wato annabawan nan gaba ɗaya, kun isar da manzanci zuwa ga al'ummomin da aka aiko ku? Alhalin Allah ya fi kowa sani. Gaba ɗaya manzanni za su amsa cewa sun isar da manzanci, amma za a samu waɗansu maƙaryata masu taurin kai har a lahirar ma sai sun cewa Allah Maɗaukakin sarki su waɗannan manzannin ba su isar da manzanci ba. To a duk lokacin da aka samu gardama tsakanin mutane biyu, shi Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi amfani da zarlan iliminsa ba ko zarlan saninsa, sai an kawo shaidu. Don haka zai tambayi wa'annan manzannin, ku kawo shaidunku na cewa kun isar da manzanci, sai a ba ku gaskiyar cewa kun isar da manzanci. Annabawa gaba ɗaya za su ce al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne shaidunmu. Za a kirawo al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tambaye su, shin wa'annan annabawa daga kan Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam sun isar da manzanci? Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su ce eh, Allah samu na ciki. Sai Allah ya sake tambayan su, taya aka yi kuka san cewa annabawan nan sun isar da manzanci alhalin ba ku yi zamani da su ba? Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a cikin Alqur'ani muka karanta cewa sun isar da manzanci, da haka kuma muka tabbatar sun isar da manzanci. To da wannan Allah Maɗaukakin sarki zai hukuntawa wa'annan annabawan cewa su suke da gaskiya, da haka wa'annan da ba su yi imani da su ba su suke da laifi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki so da yawa yakan cewa inna rabbaka yahkumu bainahum yawmal qiyamati Fi ma kanu fihi yakhtalifun. An gane ko? To anan kaman waɗannan hawariyawan cewa suke, ya Ubangiji, ka sanya mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu zama masu ba da shaida ranar tashi alƙiyama akan annabawanka. Wa makaru wa makar Allah. To su Yahudawa sai suka shirya wa Annabi Isa makirci. Makircin da suka shirya masa shine yadda za su yi ta'addanci su kashe Annabi Isa alaihi salam, tunda sun ga mutane suna musulunta a hannun Annabi Isa, sa'an nan kuma ayoyi wato waɗanda suke gagara da yawa suna bayyana akan wato hannun Annabi Isa alaihi salam. Don haka nan gaba addinin Annabi Isa zai mamaye yankinsu gaba ɗaya da ƙabilarsu, su koma ba su da inda za su tsaya. Sai suka je suka shirya makirci, suka je suka yi ƙarya a gaban shugabansu, suka faɗi maganganu dai na ɓatanci ga Annabi Isa alaihi salam. To shikenan wannan shugaban ya fusata. Aka shirya ya za a yi, to aka ce to an samu wani mutum guda ɗaya wanda zai je ya shiga ya kashe Annabi Isa alaihi salam. Amma kafin nan za su yi gangami su zo su tsaya a ɗakin da Annabi Isa yake tare da wa'annan hawariyawan. Idan suka yi gangami suka zo, idan wannan mutumin ya shimma nasara kisan Annabi Isa, to shikenan sun huta. Idan ko bai shimma nasarar ba, to su sai su kawo ɗauki su taya shi a kashe Annabi Isa alaihi salam. To Annabi Isa alaihi salam ya samu labarin haka, shikenan ya shiga ɗaki da shi ya tarar da hawariyawan nan ana tattaunawa me ya kamata a yi. Annabi Isa alaihi salam kafin nan Allah maɗaukakin sarki dama ya riga da ya gaya masa, ya ce musu to ko hawariyawa mutane 12 ɗin nan, wane ne yake buƙatar a sanya masa wato kamanni na sai waɗannan Yahuda su kashe shi, sai ya kasance tare da ni a cikin aljanna ranar tashi alƙiyama? Wani wanda yake matashi a cikinsu ya ɗaga yatsa. Annabi Isa ya yi tambaya har sau uku, babu wanda ya ɗaga yatsa sai shi. Annabi Isa ya ce to kai ne. Annabi Isa alaihi salam ya ce musu to ku hawariyawa daga cikinku akwai waɗanda za su kafirta a bayana, bayan ko dama kuna imani da ni. Don ƙa'ida ce ta Allah Maɗaukakin sarki, a duk lokacin da mutane suka yi imani, Allah zai kawo abin da zai jarabce su da shi, don a ware waɗanda suke masu imani na gaskiya da waɗanda kuma suke imaninsu na neman buƙatu na duniya ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da al'amarin Annabi Isa. Shikenan ana cikin haka sai Annabi Isa alayhi salam ya ɗau mayafinsa ya jefa wannan matashin. A wannan lokacin sai siffarsa gaba ɗaya ya koma kamar siffar Annabi Isa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa Annabi Isa kuma haske da kuma gashi irin na tsuntsaye, sai ya yi shawaƙi a cikin mala'iku ta taga ya fita wannan ɗakin ya tafi sama. To a wannan lokacin su kuma suka turo wannan da zai zo ya yi kisan. Yana shigowa aka tarar da wannan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa a siffar Annabi Isa, aka kama shi, shine aka masa kisan gilla, aka gicciye shi, ana suna tsammanin cewa Annabi Isa alayhi salam. An gane ko? To shikenan bayan haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya jarabci wa'annan hawariyawan. Daga cikinsu wa'an suka ce to shi Annabi Isa Allah ne dama, ya sauko ne ya zauna a tare da su na tsawon wani lokaci, yanzu kuma ya koma ya tafi sama abunsa. Wa'an suka tafi akan wannan. Wa'ansu kuma suka ce a'a, ɗan Allah ne, ya zo dai ya zauna da su na tsawon wani lokaci, sa'an nan kuma Allah ya ɗau ɗansa ya tafi da shi sama. Wa'ansu kuma suka ce a'a, Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. To wa'annan su ne suka kasu ɓangarori guda uku. An gane ko? To wa'annan ɓangarori guda biyu na kafuran nan, wa'anda suka ce Annabi Isa Allah ne da wa'anda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, sai suka yi taron dangi suka kashe wa'annan musulman gaba ɗaya, sai ya koma su kaɗai. To daga nan addinin nan ya ci gaba da zama akan wa'annan ƙungiyoyi guda biyu har zuwa lokacin da aka samu wani sarki wanda ya zo ya ƙirƙira musu aƙida ta uku, ita ce Annabi Isa na ukun alloli ne. Wannan sarkin shine ya faɗaɗa wannan addinin, ya yi gine-gine na wuraren bautansu bila adadin a cikin duniya. To shine ya zama wa'annan ƙungiyoyin suka zama guda uku. An gane ko? Wannan malamai da yawa na tafsiri abin da suka faɗa kenan. Amma akwai waɗanda suka kawo tafsirin cewa wato Mutumin nan da aka umarce shi ya je ya kashe Annabi Isa, shine yana shigowa Allah Maɗaukakin sarki ya musanya masa kamanninsa, sai ya koma ya zama kaman Annabi Isa. Har bayan sun kama shi suka kashe shi, sa'an nan suka tabbatar cewa fuska ne kawai na Annabi Isa, amma gangan jiki na abokinsu ne. To shine Allah Maɗaukakin sarki cewa makaru, suka shirya makirshi, wa makar Allahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shirya musu makirshi. Wato idan aka ce almakru, shine ka shirya yadda zaka cutar da wani ɗan uwanka ba tare da hanyar ya sani ba, hanyar da zaka bi ka cutar da shi. An gane ko? To tunda iri wannan al'amarin suka shirya, Allah Maɗaukakin sarki shi kuma shine dama wanda ya fi kowa iya isar da cuta zuwa ga ɗan adam ta hanyar da ɗan adam ɗin bai sani ba, ko ba haka ba? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wallahu khairul makirin. Allah shine mafificin masu shirya iri wannan al'amari ya isar da abin da baka so ya kai gare ka ta hanyar da baka sani ba. Shi ɗan adam shi karan kansa ya ɗauko kansa ya kai inda halakarsa take, ko kuma ya ɗau kansa ya kai inda bala'i yake. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya iya shirya wannan. Amma me yasa Allah ya shirya wannan, ya ambaci wannan da sunan makirci? Saboda yaren da su wa'annan in suke ji kenan. Ina fata an gane. Duk abin da ya zamana ya zo ta ɓangaren Allah Maɗaukakin sarki, to suna danganta wannan abun da cewa makirci ne. Ina fata an gane. Abu mai kyau sai su munana ci matuƙar ya zo ta ɓangaren Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa tamkar kama Allah Maɗaukakin sarki cewa ya musu, tunda kun ce abu kaza wato shine ɓarna, to bari na yi ɓarnan a faɗan taku. Ina fata an gane. Kamar yanzu mutum ne ya ce maka idan ka yi sallah ka yi laifi, sai ka zo ka tsaya za ka yi sallah, sai ka ce masa to bari na yi laifi a wurinka. Ina fata an gane. Shin laifi ne kai? A'a, amma ka masa magana da iri yaren da yake ji. Kamar yadda yanzu muke gani su waɗanda suke maɓarnata, duk wani aiki abin da ya danganci hukunci na addinin musulunci, idan ka yi magana za ka yi hukunci da Alƙur'ani yau, me za a kira ka? Ɗan ta'adda. Yaren da suka sani kenan. To babu laifi idan ka zo kashe musu za ka yi abun, sai ka ce bari na yi abin da yake ta'addanci a wurin ku, amma a wurin na da wurin Allah wannan ɗin ba ta'addanci ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wallahu khairul makirin. Shi yafi iya shirya irin wannan dabaran da kuke tunanin za ku shirya wa annabinsa, za ku shirya wa addininsa, ya fi ku sanin wannan. Da haka ya shirya muku abin da zai cutar da ku, kamar yadda ku shirya za ku cutar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي، إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
فأما الذين كفروا.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
ذلك.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Allah ya ce iz qala Allahu, wato iz inna abin da zai yi aiki akan shi, malamai suka ce shine wa makaru wa makar Allah, ko kuma wallahu khairul makirin. A yaushe ne Allah Maɗaukakin sarki ya maida musu da iri makirshi iri wanda suka shirya? Dama Allah Maɗaukakin sarki shine mafifici akan wannan. Iz qala Allah, a yayin da Allah Maɗaukakin sarki shi ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, ni ne wanda zai matar da kai, wa rafi'uka, sa'annan kuma na ɗaukaka ka, ilayya, zuwa gare ni, wa mutahhiruka, Na tsarkaka ka, min alladhina kafaru, daga jumlan waɗanda suke kafurai. Waja'il, ni ne kuma mai sanya, alladhina taba'uka, waɗanda suke mabiyanka, fawqa alladhina kafaru, suna sama ga waɗanda suke kafurai, ila yaumil qiyamati, haka nan har ranar tashi alƙiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sa'an nan kuwa makomanku gaba ɗayanku zuwa gare ni, fa ahkumu bainakum, sai na yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin al'amarin da kuka kasance kuna saɓani a cikinsa. An gane ko? To a nan da Allah Maɗaukakin sarki ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, malamai sun tattauna akan wannan matsayin, saboda kun ga at-tawaffi, abin da ya kawo bambancin wato fahimtar malamai akan wannan matsala shine at-tawaffi yana ɗaukan ma'anoni kaman guda uku zuwa huɗu. Abu na farko, idan ka ce at-tawaffi yana ɗaukan mutuwa, an gane ko? Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, ko ba haka ba? Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, duk wannan yana ɗaukan mutuwa. To haka nan idan aka ce at-tawaffi yana iya ɗauka kuma wato damƙa da hannu. Idan mutum wato ya mayar maka da bashinka, kana iya cewa tawaffaitu mali min fulani, na karɓo bashi na daga hannun wane. To wannan ma yana iya ɗaukan wannan. Sa'an nan at-tawaffi yana ɗaukan ma'anan bacci har wa yau. An gane ko? Dan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa huwa allazi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari, ko ba haka ba? At-tawaffi a nan yanimukum bil laili, yakan sanya muku bacci a cikin dare. An gane ko? To shi yasa malamai suka tattauna a nan menene ake nufi at-tawaffi. Wa'ansu suka ce at-tawaffi a nan mutuwa. An gane ko? To wa'anda suka ce mutuwar sun tafi ɓangarori su ma suka ce abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, wato Annabi Isa alayhi salam kafin Allah ya ɗauke shi sama, wa'ansu suka ce ya mutu ne na sa'o'i 3 hakan nan, wa'ansu kuma suka ce a ƙasa da haka ko kuma sama da haka. Yana nan a iri wannan mutuwan ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi ya tafi da shi sama. An gane ko? Amma wannan magana tana da rauni matuƙa, babu wani dalili wanda yake ƙarfafa wannan zance. Sai ɓangare na biyu, waɗanda suka ce attawaffi mutuwa ne, amma abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, dole ayar akwai at-taqdim da at-ta'khir. Wato asalin yadda ayar yake, idh qala Allah ya Isa inni rafi'uka wa mutahhiruka ila min alladhina kafaru wa mutawaffika. Haka nan ayar take. An gane ko? Wato Allah Maɗaukakin sarki ce ya kai Annabi Isa, inni rafi'uka, ni ne zan ɗauke ka na tafi da kai sama zuwa gare ni. An gane ko? Wa mutahhiruka, sa'annan kuma na ɗaukaka, na tsarkaka ka min alladhina kafaru, daga waɗanda suka kafirta. An gane ko? Sa'annan wa mutawaffika, ni ne kuma bayan waɗannan al'amuran gaba ɗaya sun kasance za ka sake dawowa duniya, ka ƙarasa rayuwanka a duniya, sa'annan kuma ni sai na karɓi ranka a wannan lokaci. Haka nan zancen yake, kamar yadda hadisai suka tabbatar cewa Annabi Isa alayhi salam Allah ya ɗauke shi ya tafi da shi sama, sa'annan kuma zai sauko da shi a ƙarshen zamani. Annabi Isa alayhi salam zai dawo akan shari'a ta addinin musulunci. A wannan lokacin zai wato ba zai yadda da mushrikai ko kafurai, Yahudawa ko Nasara, su ba da jizya a ƙyale su ba. Kawai abin da ke tsakanin shi da su, ko ma su musulunta ko kuma yaƙi kawai a tsakanin shi da su. Sa'an nan kuma Annabi Isa zai sa a kakkarya wa'annan sandunan su wa'anda suke masu hannun riga ɗin nan gaba ɗaya, as-salib ko me ake kiransu ne? Cross ko? Da Hausa fa? Ba wanda ya san sunansu da Hausa. To shikenan, ba dai an gane abin da ake nufi ba, buƙata ta biya. An gane ko? Sa'an nan kuma Annabi Isa sai ya sa an kashe dukkan wani alade a duniyan nan. Alade kuma ba zai samu wato wanzuwa bayan saƙon Annabi Isa ba. A wannan lokacin kuma Annabi Isa zai kashe Dajjal. An gane ko? To bayan ya yi iri wannan aiki a cikin addinin musulunci, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi rayuwansa. To abin da ya rage, abin da zai kawo ɗan Shubuha a nan, me yasa Allah maɗaukakin sarki bai fara da cewa idh qala Allah ya Isa inni rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah wa mutawaffika ba? Malamai suka ce ka'ida ta Larabci, a kullum idan kana so ka ba abu muhimmanci sai ka fara da shi, ko da shi ne ya kamata ya kasance a ƙarshe, za ka iya farawa da shi don ka ba shi muhimmanci na musamman. Kamar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko? Ai asalin na'budu iyyaka wa nasta'inu, amma sabida a nuna an keɓance Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai ake ma bauta, sai aka fara da cewa iyyaka na'budu, gare ka kai kaɗai muke wa bauta, don a nuna kaɗai takan shi yasa aka kawo wannan. Amma da an ce na'budu iyyaka, muna bauta maka, ba a kawo kaɗai ɗin nan ba, ta iya yiwa kana bautawa Allah kana bautawa gunki, ko ba haka ba? Akwai masu zuwa masallaci suna zuwa coci, ko ba haka ba? To wannan ya zama na'budu iyyaka ne. Amma shi musulmi dole ya zo da iyyaka na'budu, kai kaɗai nike wa bauta. To don haka a nan a madadin Allah Maɗaukakin sarki idan ya kawo cewa idh qala Allahu ya Isa inni rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru, wa'ansu masu son ta da zaune tsaye suna iya cewa Allah ba zai, Annabi Isa ba zai mutu ba kwata-kwata, don Allah ya fara da maganar cewa ma zai ɗauke shi ya kai ki sama, bai kawo da maganar ba, sai Allah ya fara kawo maganar mutuwa ma, cewa ni zan karɓi rayuwanka, kamar ashe za ka mutu amma bayan ababe kaza da kaza da kaza ɗin nan gaba ɗaya sun faru. Ina fata an gane, ya fi ba da fa'ida. Yanzu idan mutum ya ce maka tashi ka je gu kaza, a madadin ka ce masa wato na zan je, sai ka ce masa bayan na saurari karatun Alƙur'anin nan sa'an nan zan je. Kaga ya fi ba da wato tabbacin cewa za ka saurari karatun Alƙur'ani, amma bayan ka gama sauraron karatun Alƙur'ani kuma sai ka tafi inda aka aike ka. To shine malamai suka ce wannan shine manufar. An gane ko? To da haka Allah Maɗaukakin sarki shi iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Amma akwai waɗanda suka tafi akan cewa at-tawaffi ɗin nan bacci ne. Suka ce Annabi Isa lokacin da aka ɗauke shi ya tafi sama, lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa yana cikin yanayi na bacci. Ina fata an gane. Wato shi yasa dai waɗansu malamai masu iya magana a wani littafi da na taɓa karantawa, wani ya bawan Allah ya kawo min, yana kira na zuwa ga na shiga ƙungiyarsu a wannan lokacin. Ƙungiyarsu ita ce ƙungiya ta ce Ahmadul Gulam ko ake kiransa. Shine wanda ya fito ya ayyana kansa a shine matsayin Annabi Isa. Wai ai dama Annabi Isa ba zai dawo ba, shi ba shi Allah yake nufi ba, wani wanda yake mai kamanninsa ne, da ire-iren waɗannan kalmomi na shubuhohi dai. A wannan lokacin ya ɗauko maganar mutawaffi kaɗai da ya rinƙa jero kama daga hadisai da ayoyin Alƙur'ani da ƙa'ida ta lafishi gaba ɗaya nuna cewa attawaffi bai ɗaukan wata ma'ana in ba mutuwa ba. An gane ko? To idan baka da ilimi, to a yanzu za a ɗauke maka, kana ganin cewa ga ayoyi ƙarara ga hadisai, amma kuma ya kawo gwargwadon buƙatarsa ne. Amma kamar yadda muka karanta a waɗansu ayoyin Alƙur'ani ba sun nuna mana attawaffi yana zuwa a matsayin bacci ba? Ina fata an gane. To shine waɗannan suka tafi akan cewa Annabi Isa ya ɗan Allah ya sanya masa wani bacci na ɗan lokaci, sa'an nan aka ɗauke shi aka tafi da shi sama. Amma duk ma wannan maganar bata tabbata ba, bata da ƙarfi kamar dai waɗanda suka tafi akan cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya ɗauke shi zai tafi da shi sama, sa'an nan kuma zai sake dawowa da shi a wannan lokacin kuma Allah zai karɓi rayuwansa. Wannan shine zance mafi inganci. To muhim a cikin wannan ayar, kafin Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki Annabi Isa, ya gaya masa wannan maganar da ya tabbatar masa cewa shi Annabi Isa duk abin da ake shiryawa na makirci a kashe shi, wannan ba zai faru da shi ba. Ya ɗau masa alƙawari cewa zai ɗauke shi ya tafi da shi sama. Sa'an nan Allah ya ɗauka masa alƙawari cewa wa mutahhiruka min alladhina kafaru, wato zan tsarkaka ka daga ƙazantan waɗanda suke kafirai. Me hakan ke nuna mana? Wato shi kafiri najasa ne, ƙazanta ce. To idan ko aka ce najasa, ƙazanta, menene matsayinka da zama da najasa da kuma ƙazanta? Shin haka yana da muhimmanci? Fa'ida ce a gare ka? Ashe yanzu Misali, wuri ne inda ake fitsari, wannan wurin ya kyautu ka je ka zauna a wannan wurin? Ina fata an gane. Shi yasa ina ganin malamai wato magabata kamar mai Ahlari yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu, ko ba haka ba? Bai halatta ga mumini baligi ya kasance yana da aboki fasiki, saboda shi gazanta ne. Wala mujalasatu, hatta zama da shi ma bai halatta ba, saboda me? Najasa ne. Allah madaukakin sarki ce innamal mushrikuna najas, ko ba haka ba? Najasa ce. To don me za a rinka zama da najasa? Ga anan Allah madaukakin sarki ce wa mutahhiruka minal ladina kafaru. Da ba najasa ba, me yasa Allah madaukakin sarki zai ce zai tsarkaka shi daga waɗanda suke kafirai? Duk inda Allah ya kawo maganar tsarki ai daga najasa, ko ba haka ba? Wa thiyabaka fatahhir, ko ba haka ba? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ko ba haka ba? Ka tsarkaka su daga ƙazantar wato dattin dukiya, a fitar da datti na dukiya sai a bar dukiyan, ragowar dukiya ya kasance tsarkakakke mai tsafta. To wannan ke nuna mana cewa a sai kafuri najasa ne kuma ƙazanta. Duk yadda kake ta'amuli da ƙazanta haka za ka yi ta'amuli da kafuri. Yadda kake gudun najasa haka za ka rinka gudun wanda yake kafuri. Ina fata an gane. Na san wannan maganar ba za ta ma mutane da yawa daɗi ba, amma ya aka iya? Alƙur'ani ne ya zo da wannan. Dole ne idan za mu faɗi abin da Alƙur'ani ke faɗi, dole ne mu taɓo kowa da kowa. Wani lokacin wa'azin yakan biyo ta kan malamai, wani lokacin ya biyo ta kan 'yan kasuwa, wani lokacin kan ma'aikatan gwamnati, wani lokacin kuma waɗanda suke da ƙananan sana'o'i, ko ba haka ba? Kowa da kowa sai Alƙur'ani ya taɓo shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To alƙawari na biyu ko alƙawari na uku ko Allah Maɗaukakin sarki ce wa ja'ilul ladina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Zan sanya waɗanda suke mabiyanka su ne waɗanda suke sama, suke da iko, suke da izza da buwaya akan waɗanda suke kafirai har tashi alƙiyama. Kama daga wannan lokacin waɗanda suke akan addinin Nasara kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka fi kusa da Annabi Isa, ko ba haka ba? Alal aƙalla su sun ɗaukaka darajarsu sama da ƙima. An gane ko? Wa'ancan kuma sun ƙasƙantar da darajar shi ƙasa yadda ya kamata. Wane ne ya fi cancanta wato a danganta shi da Annabi Isa a cikinsu? Nasara ne ko Yahudu? Sabida kafin ka kai ga ɗaukaka darajar mutum sama da ƙima sai ka dai bashi darajarsa yadda ya kamata, sa'an nan sai ka yi ƙari. Ba shi ne ba? To in dai ana bin ka bashi, mutum ne yana bin ka bashin ₦1,000, da ka zo sai ka bashi ₦1,500. Kaga dai alal aƙalla wannan mutumin ba zai kai ƙaran ka cewa baka biya shi haƙƙinsa ba. Amma wanda yake bin ka ₦1,000 sai ka kawo masa 900, ba zai kai ka alƙali ba? Idan aka kama ka ba za a hukunta ka ba? To abin da ya faru kenan tsakanin Yahudu da Nasara. Su Nasara sanda suka shikita wa Annabi Isa haƙƙinsa, ba su wulaƙanta shi ba, babu magana na wulaƙanci, sa'an nan sai suka ɗaukaka shi kuma sama da ƙima. Wannan laifin da suka yi kenan. Amma su Nasara wato sun musguna wa Annabi Isa, sa'an nan sun ci zarafinsa, sun faɗi maganganun marasa daɗi a kansa. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce su Nasara su suka fi kusa da Annabi Isa. To daga wannan lokacin Allah ya ba Nasara wato nasara akan Yahudawa, suka yaƙe su, suka ci galaba a kansu, ya koma babu ƙasƙantacce a duniya kamar ba Yahude. Har idan za a bada misali na ƙasƙantacce, a shi kalle shi ƙasƙantacce kamar ba Yahude. An gane ko? To har lokacin zuwan addinin Musulunci nan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya danganta mabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa su ne waɗanda suke kusa da Annabi Isa sama da wa'ancan, ko ba haka ba? To daga nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba musulunci akan su Nasara da ma Yahudu gaba ɗaya, sai ya zamana suka koma suka zama ƙasƙantattu. To wannan alƙawari ne na Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda ya riƙe gaskiya Allah subhanahu wataala zai ɗaukaka shi akan wanda a saman wanda yake riƙe da ƙarya. Shi yasa Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ya ma mu'minai alƙawari. Mu'minai a cikin ku Allah ya ce ya muku alƙawari la yastakhlifannahum fil ardi, Zai ba su mulkin ƙasa, ya sanya su ne khalifofin Allah a ban ƙasa. Kama stakhlafa allazina min qablihim, kama yadda ma waɗanda suke gabanin su na mu'mine suka zama su ne khalifofi a ban ƙasa. Shi yasa Imam Sa'di a cikin tafsirinsa yake cewa idan ka ga yau wani lokaci daga cikin lokuta an samu kafirci na mulkan duniya ya ci galaba akan mu'mine, to wannan bai rasa nasaba da kuskuren da su musulman suka yi, suka jefar da shari'ar Allah a bayansu. Shi kawai dalili guda ɗaya wanda zai iya sawa Allah Maɗaukakin sarki ya ba kafuri nasara akan mumini. Amma muddin mumini yana riƙe da Allah yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, to kafuri ba sai shi nasara a kansa ba, saboda alƙawari ne na Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya ma Annabi Isa alƙawari, ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alƙawari akan wannan. Amma kamar yadda na sha gaya muku, jarabawa ta Allah Maɗaukakin sarki, abin da Allah ya hukunta ba wai ba zai iya faruwa ba dan kai mumini sai ya zama kafiri ba zai iya kashe ka ba. A'a, akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke su kuma babinsu daban akan game da wannan matsalar, kamar yadda muka yi bayani a lokacin da muka yi bayanin kisan Annabi Zakariya da Annabi Isa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka hanyar samun darajanka a wurin Allah da ɗaukakarka, za ka samu aljanna ta waɗanda suka yi shahada. To za ka yi shahada ne a hannun mumini? Ba za ka yi shahada a hannun mumini ba. Idan aka ce kayi mutuwan shahada, to kayi mutuwan shahada ne a hannun azzalumi ko kuma kafuri. To yau wannan lokacin idan kana da rabo na samun shahada, to Allah Maɗaukakin sarki zai sallada wani azzalumi daga cikin azzalumai ya samu damar zubar da jininka, ko kuma kafuri daga cikin kafurai ya samu damar zubar da jininka, ba wai don baka da gaskiya ba, saboda Allah yana so ya ɗaukaka darajanka ne a sama da shi a ranar tashi alƙiyama. Duk dai ba ka samu Allah ya ɗaukaka ka sama da shi ba, sawa'un ko a duniya ko a lahira, ba Allah ya ɗaukaka ba. To abin da ake nufi dai, Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukaka muminai akan kafurai a nan duniya da ma lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Thumma ilayya marji'ukum, Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan haka an gama wannan ribibin gaba ɗaya, to za ku mutu gaba ɗaya, makomanku ta kasance ilayya zuwa gare ni, inji Allah Maɗaukakin sarki. Fa ahkumu bainakum, sai na yi hukunci a tsakankaninku, fi ma kuntum fi takhtalifun, game da abin da kuka yi saɓani, kama daga waɗanda suka ce Annabi Isa ba annabi ba, da waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne, da waɗanda suka ce ɗan Allah ne, da waɗanda suka ce na ukun alloli, da waɗanda suka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah, gaba ɗaya za a zo a daddale a yi hukunci, sai a ba masu gaskiya gaskiya su tafi aljanna, Allah ya sanya mu a shiki. Sa'an nan masu ƙarya kuma a yi da su wutan jahannama, Allah ya tsare mu. To kun ga a nan da Allah Maɗaukakin sarki ce iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Me ake nufi da raf'u? Idan aka ce ar-raf'u shine ka ɗauke abu sama, an gane ko? Idan aka yi da shi ƙasa kuma sai a ce al-khafdu, an yi da shi ƙasa, ko ba haka ba? Shi yasa ake kiran wasalin ƙasa wato khafda, wasalin sama kuma sai a kira shi mene? Raf'a, donma raf'a, ko ba haka ba? To a nan malamai suka ce da wannan ya nuna mana cewa ina Allah yake kenan. Ya ce rafi'uka ilayya, zan ɗauke ka sama zuwa gare ni. Yana sama, ko ba haka ba? Wannan kuma ita ce ta ƙa'ida ta malaman sunna. Dan komai littafin risala me ya faɗa? Ya ce Allahu fi sama'i bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmi. Allah Maɗaukakin sarki a zatinsa yana sama, amma yana a ko'ina kuma da iliminsa. Aya kuma ta tabbatar mana da haka, ko ba haka ba? Wa'annan suna daga cikin abubuwa wa'anda suke wato abubuwa masu wahalan fahimta a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana fahimta. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina kafaru, amma wa'anda suka kafirta su kam, fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya, lalle zan azabtar da su azaba mai tsanani a nan duniya, ta hanyar za a yaƙe su, a ƙasƙantar da su, su koma sai sun ba da haraji sa'annan su samu zaman lafiya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wa duribat alaihim dhilla wal maskanatu aina ma thuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min nasi wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim mene? To shikenan mu tsaya nan, yayi aiko. Allah ya ce sai ya aza musu azilla, kaskanshi, wal maskana da talaushi.
Ina fata an gane. Wato talauci idan ba a gane ba za a zata cewa da zarar mutum yana da kuɗi a banki, yana da gidaje, yana da kaza, shikenan ya zama wadashi. A'a, talauci akwai talauci wanda yake na halitta. An gane ko? Yana da wa'annan ababen gaba ɗaya, amma idan ka kalle shi ba za ka saye shi naira 1 ba. In ba wai an gaya maka cewa wane shine attajiri wanda ake kiransa wane kaza ba, za ka taɓa sani ba. Ta fuskar kayansa ba za ka gane ba, a yanayin jikinsa ba za ka gane ba, a inda yake zama ba za ka gane ba. Ko ba haka ba? To da Allah Yahudawa ba wannan siffofinsu kenan ba? Ka taɓa ganin ba Yahuda da wani tufafi wanda yake na gashi a zo a gani? Duk tufafi ne na ƙasƙanci. Wai ka ya ɗebo ya ɗauko yadi ya zo ya ɗinka, ya yi fita wanda zai yi fita na mutunci a cikin al'umma, sai ya ga wannan hakan wai ɓarnata dukiya ne. Haba, yau za ka sayo yadi mai tsada haka, ka zo ka ɗinka dogon jomfa har ƙasa, sa'an nan kuma ka zo ka ɗinka da wando har da babbar riga. Wannan ai ɓarnata dukiya, kaɗan ɗinko kaɗan hakan nan kawai. An gane ko? Amma kuma kayan da suke sawa ɗin ya ninninka wannan, amma kuma babu mutunci a ciki, babu kima. Talaushin kenan, talauci wanda yake Allah Maɗaukakin sarki shi ya aza musu, ba wai talauci wanda yake na babu ɗin ba. Akwai kam, amma kuma akwai ɗin wato a zahiri ne kawai, a baɗi ne kuma suna ƙonuwa da talauci. Dukiyan ba sa son taɓawa, duk abin da ya taɓa dukiya ɗan kaɗan ji suke kamar za su mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah ya ce wa duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu, duk inda suke a duniyan nan, illa bi hablin min Allah, fashe Allah Maɗaukakin sarki yana da wani alƙawari a kansu, wato igiya na Allah Maɗaukakin sarki a kansu, wa hablin minan nasu, da igiya na mutane. Ko ma ya zamana suna ba da haraji sa'an nan su zauna lafiya, ko kuma mutane suna bin su ba su suka. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Wato rayuwar ba Yahude bai yi ba. Wannan azaba ta duniya kenan, wal akhirah, sa'an nan kuma azaba ta rahira ita ce wutan jahannama. Wannan Allah madaukakin sarki ce kafirai zai musu irin wannan azaban. Wa ma lahum min nasirin, sa'an nan ko ba su da wani wanda zai taimaka musu. Wa ammal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka, kyawawan ayyuka, fayuwaffihim ujurahum, Allah madaukakin sarki zai shikita musu ladan ayyukansu. Wallahu la yuhibbu zalimin, amma Allah madaukakin sarki bai san azzalumi, Allah bai kaunan azzalumi. Zalika, Allah madaukakin sarki ce wannan labarin da aka baka na Annabi Isa da Nana Maryamu da Annabi Yahya da mahaifinsa Annabi Zakariya, natluhu alaika, muna karanta wannan tarihi ne akanka, minal ayati, na daga ayoyi ne fa, ba wai tarihi ne haka nan zalla ake baka, a wannan ayoyi ne Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da su a kanka. Wato idan aka ce aya, wato magana ta kai ƙarshe, duk abin da aka za a ba da hujja idan aka kawo aya, ai magana ta ƙare, ko ba haka ba? Minal ayat, na daga cikin ayoyi ne, wa zikri, da kuma alqur'ani. Alqur'ani shine ake nufi da azzikr a nan. Alhakimi, wanda yake gwanin littafi, babu ƙarya a ciki, sa'an nan kuwa babu wata kalma wanda ta zauna inda bai kamata da zauna ba, kamar yadda muka yi bayani a iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika har zuwa ƙarshen aya. Na'am.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Alhaq.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Allah Maɗaukakin sarki ya koma da magana akan wa'annan nasaran Najirana da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sun zo ana ta gardama akan Annabi Isa ba, suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne saboda ai bai da mahaifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yadda cewa Annabi Isa bawan Allah ne, suka ce wani bawa ne bai da mahaifi? Ai tun da kaga bai da mahaifi to ba wai maganan bawa ba ne, ɗan Allah ne. Suka sake cewa Annabi Isa Allah ne ma yana tada matattu, an gane ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki yake ce musu, wato akwai ma wanda al'amarinsa ya fi al'amarin Annabi Isa ban mamaki. Me yasa shi wancan mutumin ba su ce shi Allah ba ne?
Tunda al'amuransa ya fi na Annabi Isa ban mamaki, idan Annabi Isa zai zama Allah, to shi wancan mutumin ya fi cancanta ya zama Allah. Idan ko ba su ayyana wancan mutumin Allah ko ɗan Allah ko na ukun alloli ba, to Annabi Isa kuma min babi aula. Wane ne ya fi Annabi Isa al'amarinsa ban mamaki? Allah shi inna masala Isa inda Allah, ai misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Adama, kamar misalin Annabi Adam ne. Wannan at-tamthiliyya anan ta fuskar wato dukkansu ba su da mahaifa, amma ba wai dukkansu sun yi kamanni ko ta wace fuska ba. Ina mata an gane, akwai bambanci tsakanin su. Annabi Adam alayhi salam, Allah maɗaukakin sarki shi ya rishe shi da hannunsa, sa'an nan kuma daga ƙasa, sa'an nan ya busa masa rai. Amma Annabi Isa alayhi salam da kalimar kun fa yakunu aka halicce shi, sa'an nan kuma an haife shi. Amma Annabi Adam ba a haife shi ba. To tunda Annabi Adam alayhi salam shi gashi nan ba mahaifi ba mahaifiya, me yasa shi bai zama Allah ba, sai wanda yake akwai mahaifiya amma ba mahaifi? Ga Nana Hawwa'u, ita ga mahaifi babu mahaifiya, me yasa ita bata zamanto Alliya ba, sai Annabi Isa wanda akwai mahaifiya babu mahaifi? To da haka Allah maɗaukakin sarki ce misalin Annabi Isa in zai zama Allah, to kaman Annabi Adam ne, shi ma Annabi Adam sai su ayyana shi kawai Allah. Khalaqahu min turabin, shi Annabi Adam Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi min turabin, daga ƙasa. Thumma qala lahu, sa'annan sai ya ce masa kun, kasance ɗan Adam mai rai. Fayakun, sai Annabi Adam ya kasance ɗan Adam mai rai. Shikenan. Annabi Isa kuma da Allah ya so halittarsa, sai ya ce a cikin cikin Nana Maryamu kun ibnan, kawai kasance ɗa ba tare da mahaifi ba, sai ya kasance. To menene bambancin su anan? Kun dukkan su kun fayakunu ne ya tabbatar da su, kun fayakunu ya halicce su, kun fayakunu ke rayar da su. To menene bambancin su? To idan ba su yi wato mamakin halittar Annabi Adam alayhi salam suka ayyana shi a matsayin Allah ko ɗan Allah ba, to wato wauta ne a ganin su kuma su ayyana Annabi Isa ɗan Allah ko kuma Allah ne. Sai Allah maɗaukakin sarki ce alhaqqu min rabbik, wato wannan shine labari na gaskiya wanda ya zo daga Ubangijinka. Wato Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wani labarin da za a kawo maka wanda Yahudawa za su gaya ma akan Annabi Isa, da wanda su ma Kiristoci za su gaya maka akan labarin Annabi Isa, duk labari ne na ƙarya. Amma idan kana son ka ji labari na gaskiya, ka karanta wa'annan ayoyin nan, labarin na gaskiya yake. An gane ko? Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu kokonto game da wa'annan ayoyi ko kuma labarin nan da aka baka. Malamai suka ce ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk ire-iren waɗannan ayoyin da suke cewa fala takunanna minal mushrikin, fala takunanna minal mumtarin, fala taku fi miryatin, duk ana magana ne akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga da ya san bai kokonto, ba zai taɓa yin kokonto ba kuma har abada akan maganar Allah. Amma al'ummarsa ake musu manuniya cewa kada ku kasance kuna kokonto akan wannan labari na Alƙur'ani mai girma ko kaɗan, shine zance na gaskiya. Sai Allah maɗaukakin sarki ce faman hajjak.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Inna hadha.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Fa in tawallaw.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
To Allah maɗaukakin sarki sai ya koma ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani mataki na gaba wanda yanzu Allah ya gama bayyana wa wa'annan Nasara na Najirana da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan dalilai da hujjoji Waɗanda suka tabbatar cewa Annabi Isa ba Allah ba ne kuma ba ɗan Allah ba ne, bal shi bawan Allah ne ko manzan Allah ne. Duk wanda bai yi imani da haka ba, to yanzu ba wai gaskiya yake nema ba, son rai ne kawai yake bi, ba kuma addini yake so ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce faman hajjaka, duk wanda ya sake jayayya da kai, yayi gardama da kai, fihi a cikin lamarin Annabi Isa alaihi salam, min ba'di ma ja'aka, bayan abin nan da ya zo maka min ilimi, na ilimi daga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce alhaqqu min rabbik, wannan abin da ya zo maka na ilimi na gaskiya daga Allah, bayan haka ka bayyana mishi, sa'an nan ya ci gaba da gardama da kai akan wannan mas'ala ta Annabi Isa, kawai faqul, kashe masa, kashe musu su wa'annan nasaran Najran, ta'alau, ku zo, nad'u abana'ana, mu kira ƴaƴanmu, wa abana'akum, wato mu musulmai kenan, wa abana'akum, da ƴaƴanku ko ɗin nasara, wa nisa'ana, da matanmu mu musulmai, wa nisa'akum, da matanku ko nasara, wa anfusana, da kawunan mu mu ɗin mu zo, wa anfusakum, da kawunan ku, summa nabatai, sa'an nan sai mu yi mubahala. Ita mubahala ita ce Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fassara ce ita ce fa naj'al, sai mu sanya la'anatallahi, la'anar Allah da tsinuwar Allah ta tabbata alal kafirin, akan wa alal kadhibin ko akan duk wanda ya ƙarya. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ba wata gardama da ta rage tsakanin shi da su, sun ƙi yadda da gaskiya, ba wai ba su gane ta ba. Kirawo suka ce yanzu su zo a yi mubahala. Sun san menene mubahala. Mubahala ita ce idan kuka yi gardama da mutum sai ka ce to yanzu mu yi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine wa maƙaryashi kawai. To Allah Maɗaukakin Sarki ce Annabi ka yi da su haka yanzu. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira su, da ya kira su ya ce musu to yanzu tun da kun yadda da Annabi Isa ɗan bawan Allah ne, manzan Allah, kun kafe cewa ɗan Allah ne, a'a Allah ne, na ukun alloli ne, me zai hana mu zo kawai yanzu mu yi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine wa maƙaryashi a cikin mu? To sai suka ce bari mu je mu yi shawara. Suka je suka tarar da babban su, suka ce mishi ga abin da Annabi ya kawo musu shawara, menene ya gani? Ya ce kun ga dukkanmu mun san cewa wannan annabin Allah ne. An gane ko? Don haka idan muka sake muka yi mubahala da shi, wallahi za mu koma za mu tarar da ƴaƴanmu sun mutu, matanmu sun mutu, dukiyarmu gaba ɗaya ta halaka, kai mu ɗin ma ba za mu tsira ba. Don haka shawara na da ku, mu yi ban kwana da shi, mu yadda akan cewa kawai za mu ba da jizya. Don dama Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin zuwan su, Annabi ya rubuto takarda aka aika musu cewa Annabi su shirya ko su musulunta ko Annabi ya kawo musu yaƙi. Shine suka zo aka tattauna, sai suka ce to yanzu su kawai su yaddan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za su tsaya akan addinin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma washe gari kafin su zo su kawo masa wannan shawarar da suka yanke, suka tara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Hassan da Husaini da Nana Fatima da Sayyidina Ali, su ne ba danginsa kenan ba. Faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum ba. To shikenan ya ce to ku zo yanzu za mu yi tsinuwa. Suka ce a'a, mu bayan mun tattauna mun fahimci cewa babu fa'idar wannan tsinuwar, kowa ya tsaya akan abin da yake akai, kai ka riƙe abin da kake akai na addini, mu ma mu riƙe abin da muke akai. Annabi ya ce ban yadda ba. Suka ce to me kake buƙata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abu guda ɗaya, sai dai idan kuka yadda za ku ba da jizya. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya. Har sai idan sun yadda za su ba da jizya ku ƙyale su. To sai suka ce sun yadda za su rinka ba da jizya. Suka yi wato aka yi yarjejeniya dukiya mai ɗumbin yawa za su rinka ba da a kowace shekara, amma za su kasa ɓangare biyu, a watan farko su ba da, bayan wata 6 kuma sai su ba da. Suka ce kuma suna buƙatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu wani daga cikin sahabbai wanda yake amintacce, sun yadda da amincin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je shi zai rinka kulawa da su, ya rinka kulawa da kuma abin da za su rinka aikowa na jizya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu zan aiko muku, ku dawo gobe, zan ba ku wanda za ku tafi da shi. Sayyidina Umar ya ce a rayuwana ban taɓa kwaɗayin wato shugabanci ba sai wannan ranar.
Sai na so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ni ne zan je na yi hukunci a wurinsu. Ya ce a wannan ranar da Annabi ya ce zai ayyana musu wanda zai je ya zama aminin su a can, ranar sai na riga kowa zuwa masallaci. Bayan sahabbai sun taru, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lalle ni kuma ina ɗaga wuya na saboda Annabi ya ganni. Can sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina Aba Ubaida ibn al-Jarrah, ina Aba Ubaida? Aka ce ga Aba Ubaida. Annabi ya ce tashi. Likulli ummatin wato aminu wa aminu hadhihi al-ummati Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Annabi ce kowace al'umma tana da amininta, aminin wannan al'umman shine Abu Ubaida. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika su Aba Ubaida tare da su, suka tafi suka koma Najran. Najran wani yanki ne na ƙasar Yaman, amma babban gari ne. Akwai garuruwa ƙananu a ƙarƙashinsa kamar garuruwa 100 da wani abu hakan nan. To ya koma can ya zauna, shine yake kula da wato sana'o'insu da harkokinsu da abin da suke aikawa na jizya a kowace shekara zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, yace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ita ce kawai ka'ida. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil. Duk mutumin da aka masa haka to da wuya yadda in ya san yana kan ƙarya. Wannan ƙa'ida ce wanda idan kana gardama da mutum kana so ka ƙure shi, ka tabbatar kana da gaskiya, to ya halatta kai haka. Ina fata an gane. Saboda dama ɗan adam ba abin da ya fi so kaman kansa, bayan kansa kuma sai ƴaƴansa, sai matansa, ko ba haka ba? To Allah maɗaukakin sarki ya ce idan suka yadda su zo gaba ɗaya sai a yi tsinuwa, duk wanda yake kan ƙarya Allah maɗaukakin sarki sai halakar da su gaba ɗayansu, da shi da ƴaƴansa da matansa gaba ɗaya sai su halaka. Duk makarashi zai yadda da wannan? Ba zai yadda ba, saboda me? Ya san wato tasa ta zo ƙarshe. Sai Allah maɗaukakin sarki ce inna hadha, lalle wannan labarin da ake kawo maka, lahuwal qasasul haqq, shine labari na gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abun bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah. Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma Annabi Isa bai cancanta a bauta masa ba. Amma labarin na cewa Allah shine kaɗai abun bauta, wannan shine labarin na gaskiya. Duk wanda zai gaya maka labarin na gaskiya, idan ya gaya maka Allah shine kaɗai abun bauta, ya gaya maka gaskiya. Amma duk saɓani haka, to wannan ya yaudare ka ne. Ashe maka a'a, mala'iku ana bauta musu, ko masu bautan gumaka, ko masu bautan Annabi Isa ko Uzairu, duk wa'annan mayaudara ne, suna bin addini ne na surrai. Kamar yadda kullum nake nanatawa, idan da gaske suke suna bin addini ne, to kowane mutum yana buƙatar addininsa ya zama shine yake hukunci a ban ƙasa, ko ba haka ba? Amma ba a taɓa jin wata ƙasa cikin ƙasashen wa'annan mabiya addinin Yahudanci ko Nasaranci sun ce za su yi hukunci da littafin Attaura ko littafin Injila a ƙasarsu, babu. Me yasa? Sun san ba su da gaskiya, ba addini suke yi ba. Illa iyaka tun da son rai ne sai su ce kawai za su shirya kowace ƙasa za a sanya mata kundin tsarin mulki. An gane ko? To da haka suke yaudaran mutane. Wanda yake jahili bai da ilimi ba zai iya gane menene manufarsu ba, illa kawai sai dai ya bi su. To mu Allah subhanahu wata'ala bai bar mu a cikin jahilci ba. Mu al'ummar musulmi al'umma ce wanda take al'umma wayayyar al'umma, al'umma mai ilimi, babu jahilci a tare da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai wanda ya ki. Wa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki wanda yake shine kaɗai abun bauta, lahuwa, lalle shine al-aziz wanda yake mabuwayi. Annabi Isa kuma bai da wannan siffa ta buwaya. Ina fata an gane. Da yana da wannan siffa ta buwaya, za su iya cewa za su je su kashe shi? Amma Allah madaukakin sarki tunda yana da wannan siffar, akwai wanda ya taɓa cewa ya shirya sojojinsa ko mayakansa ko waɗanda suke alfahari da cewa suna da makamai na nukiliya za su harba kilomita kaza, akwai wanda ya taɓa cewa zai kai wa Allah farmaki? A kai wa Allah mana, saboda buwayarsa ta kai baka san ma inda yake ba. Ina fata an gane. Yawa, baka san inda yake ba, baka taba ganin sa ba, bare ma ka ce zaka je ka tare shi inda ka taba ganin sannan watakila kullum yana girma wannan gurin, da haka zaka kai masa, zaka je ka masa ta'addanci. Ba hanyar jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja ba ne bare a tare. An gane ko? Allah ya ce wa inna Allah lahuwal azizul hakim. Duk da buwayarsa amma mai hikima ne, yana da ƙarfi amma bai ma mutane kama karya, sai dai ya bi su a hankali, a karantar da su, a ilmantar da su, a jawo hankalinsu, A faɗakar da su, a nuna musu hujjoji da dalilai da ayoyi waɗanda ake saurara da waɗanda ake gani. To sa'an nan idan mutum ya yi taurin kai, ya ƙeƙashe ƙasa, shi sai kafirci, to sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna masa bai isa ba. Fa in tawallau, idan suka juya baya suka ƙi yadda da haka, fa inna Allah, to ka ƙyale su, Allah Maɗaukakin sarki alimun, yana sane da bil mufsidina, maɓarnata. An gane ko? Wato Allah yana sane da su kuma zai yi hukunci a kansu, zai fansa a kansu. To me yasa Allah Maɗaukakin sarki ce bil mufsidin, yana sane da maɓarnata? Wato duk wanda yake kafiri, duk wanda yake azzalumi, duk wanda yake bai bin shari'ar addinin musulunci, to zaka ga barna kawai yake yadawa a duniyan nan. Duk ƙoƙarin da ake cewa wai za a kawo gyara, wallahi barna ake kawowa. Shi yasa idan ka duba, watakila zaka ga kaman cewa su a ƙasashen su, su wa'annan kafuran suna da shi gaba, ko ba haka ba? To amma idan ka duba shi gaban da suka kawo da ɓarnon da suka kawo, wanne ya fi yawa? Ɓarna ta fi yawa mana. Me suka kawo ma duniyan nan yanzu in ba yaudara ba da ha'in shi? Wa'annan gine-ginen da suka kawo, gine-gine ne wa'anda suke kawai don su rusa addinin musulunci, su ɗauke wa duniya hankali, a koma ana bautan duniya ba a bautan lahira. To duk abin da aka baka a nan duniya, idan suka mallaka maka wa'annan gine-ginen nasu gaba ɗaya, ka je lahira ka shiga aljanna, me ka samu? Duk wani lalacin da ke faruwa a duniya a yau, saboda su suke jujjuya mutane, shi yasa suka kawo barna. Yau an koma ana ganin wato harka ta shaye-shaye kamar ba wani abu bane. Harka ta zinace-zinace an maida abin ya zama makruhi yau. Ina fata an gane. Idan ba ka yi, to eh, kai kamili ne, babu laifi. A wanda bai, a to wannan mutumin kirki ne, an ce da kai mutumin kirki. Amma don kana yi kuma ba zai hana ai dukkan wata hulɗa da kai ba. Wannan ba wani abu bane. Yana yi wato na ganin dama ne, wanda ya ga dama yi, wanda ya ga dama kuwa ya bari, shikenan. Wannan ba barna ba ce? Da sauran nau'uka na barna na fasadi, duk bala'o'in da suke faruwa a duniyan nan mun san saboda sabon Allah ne. Wa'anne ne suke gina mutane akan sabon Allah? Wa'anda suke kafurai mabarnata. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Shi yasa Allah ya gaya mana su al-mufsidin, mabarnata ne. Idan ka san wanda zai bata maka al'amarinka kuma za ka yi kusa da shi, ba za ka yi kusa da shi ba. Da haka sai mu yi hattara. Za mu dasa aya na abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.